Ta ɓullo da tsarin aikin noma da sauran sana'o'in hannu a cikin manhajar ilimi na farko a Najeriya. Za kuma ku ji cewa cibiyar binciken aikin noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta ƙaddamar da sababbin nau'o'in dawa ƙanana da kuma matsakaita. Muna tafe da rahoton hasashen masana yanayi har ma da rahoto kan amfanin tafasa ga lafiyar jikin ɗan adam. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Khadija Bello zai ke tare da ku ta cikin labaran ranar yau Alhamis 17 ga watan Oktoba shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu ji ga cikakkun labaran, bara mu fara da rahoton hasashen masana yanayi tare da Sadat Idris Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Alhamis 16 ga watan Oktoba shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi a kan ma'aunin Celsius 34, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 7 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu a kan ma'aunin Celsius 35, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci kuwa da yardar Allah yanayin sanyin zai ragu a kan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. Daga bisani kuma yanayin ya canza a kan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a ɗaya. To a irin wannan yanayi ne kuma masana lafiyar dabbobi ke cewa dabbobi kamar irin su raguna ke jure irin wannan yanayi da samun kuzari da ya kamata ga lafiyar jikinsu. Tuni da masana ke ba da shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noma na zamani domin gujewa matsaloli na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Saudat Idris Abdullahi mai sashi na labarai.
Can gaida Sadat Idris Abdullahi mai harsashi da wannan rahoton. A nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci al'ummar Fulani su ci gaba da wanzar da zaman lafiya tsakaninsu da sauran ƙungiyoyi. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a yayin taron da ƙungiyar raya al'adu ta Fulbe reshen jihar Kano ta shirya domin karrama ranar 'yan asalin ƙasar ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamna Yusuf, wanda kwamishinan ayyuka na musamman Usman Aliyu ya wakilta, ya jaddada mahimmancin al'adun Fulani da al'adun gargajiya wajen samar da zaman lafiya da haɗin kai a jihar. Ya kuma jaddada buƙatar ƙarfafa inganta dangantaka tsakanin al'ummar Fulani da Hausawa, inda ya buƙaci kowa da kowa ya ba da fifiko ga zaman lafiya da kuma mutunta juna. Shi ma da yake jawabi a wajen taron, Farfesa Umar Pate, mataimakin shugaban jami'ar tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe, ya bayyana mahimmancin haɗin kai da tabbatar da adalci wajen magance matsalolin da al'umma ke fuskanta, wanda bai kamata a ɗora wa wata ƙabila laifi ba. Ya kuma ƙara jaddada irin arzikin da Fulani ke da su waɗanda suka karkata ga shanu, ya kuma yi kira da a samar da wuraren kiwo da suka dace don tallafa musu. A nan kuma cibiyar binciken aikin noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta kaddamar da sababbin nau'o'in dawa ƙanana da kuma matsakaita. Kaddamar da sababbin nau'in dawa ya gudana ne a garin Bagadawa da ke karamar hukumar Dawakin Tofa a nan Kano. Da yake jawabi a wajen taron, babban daraktan cibiyar Farfesa Ado Yusuf, wanda mataimakin daraktan bincike Farfesa Leosis J. Bamayi ya wakilta, ya bayyana cewa nau'in dawan ya samo asali ne sakamakon tsauraran bincike da nufin inganta wadatar abinci. Bamayi ya bayyana cewa waɗannan nau'ikan dawan an gwada su a ƙasashen Sudan da kuma arewacin Gini, inda suka ba da yawan amfanin gona ton 3.7 da kuma ton 3.8 a kowace kadada. Ya kuma ba wa manoma tabbacin ci gaba da tallafa musu, yayin da ya kuma gode wa hukumar bunƙasa aikin gona ta Kano da ta ɗauki nauyin gudanar da taron. A nasa ɓangaren, jagoran aikin gona na cibiyar Farfesa Shabanya ya jaddada mahimmancin dabarun dasa shuka don tabbatar da girbi mai yawa. Ya kuma amince da kalubalen da manoma ke fuskanta tare da rashin daidaiton ruwan sama, inda ya bayyana yadda sababbin nau'ikan dawar ke magance waɗannan matsalolin. A nan kuma al'umma na ci gaba da kokawa game da tashin karan zaɓen da farashin kwai da nama ke yi babu ƙaƙƙautawa. Mafi yawa daga cikin mutanen da suka yi irin wannan koken sun bayyana a kamfanin dillacin labarai na ƙasa nan a Abuja cewa tsadar farashin ya fara sa su kasa siya wa 'ya'yansu kwai, musamman ƙananan yara da suke buƙatar sinadarin protein. Wata mata mai suna Christiana Adeze ta ce ana sayar da kilo 1 na nama sa a bayan naira 4,500 zuwa 5,000, amma yanzu ya dawo naira 6,500 zuwa 7,000. Mrs. Elizabeth Adodi ita ma ta nuna damuwarta game da karuwar farashin nama, inda ta roƙi gwamnati kanta taimaka mata wajen ganin an rage farashin abinci da na nama a ƙasar nan. A yayin da ake bayani game da dalilan da suka jawo tsadar nama, wani mahauci da ke kasuwar Mararraba ya ce ƙarin kuɗin sufuri ne ya jawo ƙaruwar farashin. Ya ce suna siyan ƙaton sa a kan naira 800,000 a baya, amma yanzu ya kai naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 1.5. Ƙaramin sa kuwa ana siyan sa ne a kan naira 400,000 ko naira 500,000, amma a yanzu ya dawo naira 600,000 zuwa naira 700,000. Ya ce tashin farashin dabbobin ya shafar kasuwancinsa, domin a da yana iya siyan shanu shida da yanka ya kuma sayar, amma yanzu a cewarsa da ƙyar yake iya siyan sa ɗaya, kuma duk ribar na shigewa ne wajen sake siyan wani san. Ci labaran na zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma ne ya ɗa shirye-shiryenta a kan mita 91.1 a zangon FM. Za kuma ku iya bibiyar mu ta intanet kuma shafukan mu da sada zumunta a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Tamara Bala barkan dawowa. Tafasa nau'in tsiro ce da ke fitowa a daji a yawancin wurare masu zafi, yayin da ake ɗaukar ta a matsayin ciyawa a wurare da yawa. Sai dai tafasa ana magance cututtuka da dama da ke addabar mutane a wannan lokacin. Wakiliyarmu Zainab Adam Yusuf ta haɗa mana rahoto a kan amfanin tafasa.
Kai da dama a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, musamman a jihohin Arewa. A ƙasar Indiya, masu magani na amfani da tafasa ne don yin maganin makanta ko matsalar da ta shafi gani. Baya ga wannan, tafasa na ƙara lafiyar ido, kama daga yara har zuwa tsofaffi. Wani bincike da wasu masana tsarin itatuwa suka yi sun tabbatar da cewa tafasa na magance zafin ciki da kuma wanke dattin cikin da ya toshe. Tafasa na rage ƙiba. Ana amfani da garin ganyen tafasa don warkar da gyambon ciki, wato ulcer. Tafasa na maganin tsutsotsin ciki. Tafasa na maganin cututtukan fata kamar su kasuwa da makero da kuma kuraje masu ƙaiƙayi ga jiki. Tafasa na saukar da yawan zafin jiki da hawan jini. Ganyen tafasa na inganta lafiyar hanta. Ganyen tafasa na maganin zazzaɓi da ciwon gaɓoɓi. Zainab.
Ta an gaida Zainab Adam Yusuf da wannan rahoto na tafasa. A nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 17 ga watan Oktoba kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da talauci ta duniya, wacce ta samo asali a shekarar 1992 bayan da aka gano cewa talauci na ƙoƙarin samun gurin zama a ƙasashe masu tasowa. Miliyoyin mutane ne aka kiyasta suna fama da talauci a duniya, matsalar da aka danganta da rashin kuɗaɗe a hannun jama'a sakamakon rashin aikin yi ko kuma sana'o'in dogaro da kai. Rana a bana na zuwa ne a daidai lokacin da talauci ke ƙara yawaita a tsakanin ƙasashe masu tasowa, ciki har da ƙasa Najeriya. Masu sharhi da yana ganin inganta rayuwar mata ta hanyar basu jari domin gudanar da ƙananan sana'o'i da mayar da hankali wurin noma da kiwo wani babban makami ne da zai taimaka wajen fitar da ƙasashen Afirka daga halin fatara da kuma talauci.
Gwamnatin tarayya ta bullo da tsarin aikin noma da sauran sana'o'in hannu a cikin manhajar ilimi na farko a Najeriya, da nufin bunƙasa ƙwarewa da kuma samar da ayyukan yi ga ɗaliban da suka kammala karatu a makarantar firamare da kuma ƙaramar sakandare. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya sanar da hakan yayin ganawa da masu ruwa da tsaki a Abuja. Ya bayyana cewa an amince da manhajar ne tare da ƙayyade lokacin aiwatar da ita, tare da tsarin fasahar ƙere-ƙere na ƙasa da Majalisar Ilimi ta ƙasa ke yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Mamman ya kuma bayyana cewa ana samun ci gaba kan samar da sabon tsarin karatun manyan makarantun gaba da sakandare, wanda za a fara aiwatar da shi a watan Satumba shekarar 2025. A cewarsa, gwamnatin za ta yi amfani da watanni 3 masu zuwa wajen daidaita tsare-tsaren don tabbatar da cewa duk makarantu masu zaman kansu da na gwamnati za su aiwatar da tsarin karatun daga watan Janairun da na shekara mai zuwa, wanda ya hada da horar da malamai da inganta ababen more rayuwa da dai sauran shirye-shiryen. Ta da haka ne kuma labaran himma na wannan lokaci ya kammala. Ta sai dai kafin mai sallama ga bitan maiman kanin su. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta bullo da tsarin aikin noma da kuma sauran sana'o'in hannu a cikin manhajar ilimi na farko a Najeriya. Kun kuma ji cewa cibiyar binciken aikin noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria za ta kaddamar da sababbin nau'o'in dawa ƙanana da kuma matsakaita. Daga bisani ko kuma je mu tafi da rahoton hasashen yanayi da kuma har ma da rahoto kan amfanin tafasa ga lafiyar jikin ɗan adam. Tare da Ummul Khair Abubakar Ungwaggo ta tashi labaran. Suna Abdullahi ce ta sada ni da ku, ni Khadija Bello nake cewa sai an jima.